Idan kana ganin shaye-shaye shine mafita a gare ka, to ka ci gaba da yi. Idan kana ganin shaye-shaye shine hanya mafi sauƙi da za ka manta da damuwarka, to ka ci gaba da yi. Kai ne shan tabar wiwi, kai ne shan codeine, kai ne shan giya, kai ne shan sigari. Waɗannan abubuwa, idan kana ganin cewa su ne hanya mafi sauƙi da za ka samu ci gaba a rayuwarka, za ka gina rayuwarka, rayuwarka ta kyau, to ka ci gaba da yin su. A koda yaushe ana ganin yadda matasa samari suke zama a bakin hanya, a bakin titi, suna shan codeine, suna shan taba, suna shan tabar wiwi, suna shan giya. A da suna da buri kuma suna da mafarki kamar yadda rayuwar kowa yake. To amma a yanzu fa? To amma yanzu ba za su iya amfanar da kansu ba, ballantana har su amfanar da al'umma. Tarbiyya ta rushe, iyayenmu ba sa iya kula da tarbiyya na 'ya'yansu. Yara sun zama abokan sheɗan, sun zama abokar wannan banzar waya Android. Kullum su ne a TikTok, kullum su ne a Facebook, kullum su ne WhatsApp. Shaye-shaye a yau ya zama abin alfahari, ya zama abin alfahari, abin ado, maimakon abin jin kunya, abin Allah wadai. A cikin samari, a cikin matasa, yanzu ya zama kamar ana competition. A duk lokacin da sabuwar ƙwaya ta shigo, ana ƙoƙari wannan ya ce ni na fara amfani da ita, wannan ya ce ni na fara jin ya take. Ku da kuke da manufa, kuke da mafarki, wanda ku za ku kasance shugabanni na gobe, masu taimakon al'umma, ku kafa ƙasa, to amma ku kuna nan kun je kun watsar da rayuwarku. Ina mana wannan nasiha ne ba wai domin ni Allah ya kuɓutar da ni ba, ba wai domin ni ba na yi ba, amma muddin baka tsaya ka lura, ka yi abin da ya dace, ka yi iya bakin ƙoƙarinka ba, za ka sha wahala a duniya da lahira. Dukkanin wani wanda kaga Allah ya shiryar da shi, ba wai iyawansa ba ne ko dabaransa ba ne. Dukkanin wasu matasa da kuga suna jan hankali a intanet, ba wai domin su ɗin sun kuɓuta ba ne ba, a'a, kawai domin soyayya ne. Allah ya ce a tunatar, wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Idan kana da rabo, tunatar wanda ake yi, za ka ga cewa ka shiryu. Idan baka da rabo, za ka ga mutuwa ta zo ta ɗauke ka a lokacin da kake shaye-shaye, kuma ka riga da ka san cewa ƙarara Ubangiji ya faɗa shaye-shaye haramun ne. To me za ka je ka ce wa Ubangijinka? Ɗan uwana matasa, shawaran da zan bamu, ka guji shaye-shaye, ka guji aikata shaye-shaye, domin ba shi da amfani kwata-kwata. Zai tarwatsa maka rayuwarka ne, zai tarwatsa maka gobanka da mafarkinka. Wasu iyayen suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma ku ƙara akan iya abin da kuke yi. Ya ku matasa 'yan uwana, ku dawo zuwa ga Allah tun kafin tabar wiwi, tun kafin sigari da giya su gama lalata muku rayuwa. Tabbas zai fara lalata maka lafiyarka ta yanda ba za ka amfani kanka ba, har ma ka zo ka amfanar da al'ummarka. Shaye-shaye ba mafita ba ne ba, shaye-shaye ba hanyar tsira ba ne. Ka yi tunani, idan har mutuwa ta zo ta same ka a wannan lokaci, me za ka ce wa Allah? Amsoshin tambayoyin nan da nake maka, ka tanada, domin dole sai ka iske su. Dole watan wata rana in ka mutu akan wannan tafarki, sai ka iske. Ku sani, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a ƙarshe: inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim.